Abubuwa guda takwas da sai da na girma na san su, inda a ce na san su tun ina ƙarami da wata wahala ma ba zan sha ta ba. Amma gashi zan gaya muku su a kyauta, kada ku yi wannan mistake din. Na farko, duk kawa ko abokin da za a yi gulmar ka a gabansa bai ƙoƙarin ya kare kawai, bai ce komai ba, ya shiru, to wallahi ka rabu da shi, ba abokin arziki ba ne ba, diya da kai da kaunarsa. Na biyu, mutane da yawa da kake tunanin da cewa kake da muhimmanci a wajen su fa, to wallahi akan idan ka ne ai service ne. Wasu ma dan abin duniya ne, daga sanda baka wajen ko kuma baka da abin duniya sannan za ka ga sanda za a canja ma fuska. Kai da yawa daga cikin su inda zaka ji abin da suke faɗa a bayan idan naka ma, to wallahi tallahi da ba za ka ƙara kula su ba a rayuwarka. Na uku, akwai mutanen da in suka maka abu za ka kawo da kai kamar baka sani ba, ko kai shiru ka bar magana, duk da abin yana bata maka ko ana cutar ka. Amma akwai mutanen da ba san zuru ba, mutum yana maka kankara kamar sana ce tit for tat, iya ma kamai. Na gaba, duk wanda ya gayyace ka taro a ƙurarren lokaci ba, kada kuskura ka je, domin ba a taɓa manta mutum mai muhimmanci a wajen gaita taro. Duk wanda aka manta ƙarshe to bai da muhimmanci a wajen taron nan. Na gaba, idan kana kwantar budurwa ko kuma kina kwantar saurayin ki yana son ki ko ba son ki fa, to wallahi mawuyaci ne suna son naku. Duk wanda yake son ka a duniyar nan ba zai wahalar da kai ba. Wani mutum yana maka ansa hello hi, ko mutum ya share awa 8 9 bai baka ansa ba. Ka zama plan B, ba kai ne plan A din ba. Na gaba, idan hankalinki ko kuma hankalinka bai kwanta a kanta ba, to wallahi tallahi kada kuskura ka aure ta. Kada kuskura ka yi aure saboda ka burge mutane. Wani tun da aka fara burgewa shine zuciyarka. Idan ka je auren ko je ku yi auren ana cin ubanku a gidan auren fa, magana za a yi. Idan auren ya mutu magana za a yi. Ba ko mace kaɗai ba, kai ma idan ka sake zana ma taken a saki ne kai baka yi zaman aure. Dan ka yi aure ga wanda hankalinka ya kwanta da shi, sannan kada ka aure saboda dabi da ka burge mutane. Sai na gaba, din da kai da masifar ka da bala'i fa, ka guji faɗa da ɗan uwanka na jini. Duk wannan daɗin zama sai bala'i din, amma wallahi azim diya da ka guji faɗa da ɗan uwanka na jini. Sai na gaba, duk abu ne danganci lafiyarka, jikinka da fatar ka fa, ka kula da shi. Kun ga wannan jikin da fatar da lafiya su ne kaɗai kasan da cewa za ka rayu a cikin sa har abada ko in ce har ƙarshen rayuwarka. Duk wani kayan sa ko mene fa za ka iya cire su. Kuna kallon fatar nan kusa ana kula da ita, kuma duk abin da danganci lafiyarka da abin ka fa ka kula da shi. Dokar ita ce ka ci mai kyau, ka sha mai kyau, ka kwanta a mai kyau, sannan ka yi wadaƙa a mai kyau. Mutuwa ake, idan baka ci wani zai ci maka. Da haka da Kano sai Kaduna in ka bi Zaria Road. Na gaba, kada ka ɗauki kaskanci a wajen mutum koma waye ne. Dan ka je roƙo a maka wulaƙanci, to kada ka manta cewa kai ɗan adam ne. Wala qad karramna bani adam, Allah ya karamta ɗan adam. Kada ka yadda wani ya wulaƙanta ka ko da roƙo ka je. Sai na gaba, duk wani abu da ke maka barazanar farin ciki ko kuma kwanciyar hankalinka a rayuwarka fa, ka gudu ka bar shi ko ma menene. Da kaga yar budurwar nan tana ma kaca kaca fa, ka fece. Da kin ga saurayi ne na miki kaca kaca fa, ki tsaye take. Sai na ƙarshe, ko da yake bara na bakku a haka, idan kuna so mu ci gaba ku gaya mu a comment section ma da part. Sannan cikin wannan abubuwan da lissafa, wani kuke gani ya kamata a cire, wani kuke gani ya kamata a rage, ku gaya mu a comment section. Ni ne naku Alhaji Abis ɗinku na gargajiya.